Yadda za a magance matsalolin haƙori. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na Kahuhu, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau za mu fara ne da wata matsala da ta addabi baki, ma'ana haƙori kenan. Akwai abubuwa da dama sannan kuma da amfanin tumfafiya ga baki ɗayanta. Yadda ake amfani da tumfafiya wajen magance matsaloli da suka shafi haƙora da baki. Da yanzu za mu fara ne da ɓangaren warin baki. A ɓangaren warin baki, a dafa furen tumfafiya da ƙwallonta, idan ruwan ya huce a sa abin wanke baki, brush kenan, ana wanke baki bayan an ɗan guntsi ruwan. Ka yi haka ka yi bankwana da ɗoyin baki insha Allahu. Sai ɓangaren hasken haƙora kuma, a sanya furen tumfafiya idan ya bushe a shanya shi kai, idan a shanya furen tumfafiya idan ya bushe a mai da shi gari, ma'ana a daka shi kenan, a haɗa shi da alimin kaɗan, a dangwala da brush ko asuwaki a wanke baki, haƙora za su yi fari tas da izinin Allah. Sai masu fama da shan sigari ko cin goro wanda yake ɓata musu baki, dattin goro ko hayaƙin taba kenan a Hausa, a dafa furen tumfafiya da lemon tsami a wanke baki da shi da abin wanke baki, brush ko asuwaki. Dattin zai fita daga baki gabaki ɗaya da izinin Allah. Sai kuma wata matsala again da take damun mutane, ita ce matsalar haƙori mai jini. Shi ma a dafa sassaƙen tumfafiya da ganyenta, a sa gishiri kaɗan, a kuskure baki da ɗumi-ɗumin sau uku a rana, kwana sau uku a rana za a yi bankwana da shi da izinin Allah, haƙora za su daina jini. Sai masu tsutsar haƙori, wanda ita ce kusan tafi damun jama'a, take sa musu ciwon haƙora. Idan kana fama da wannan lalura ta tsutsar haƙori kuwa, a tafasa saiwar tumfafiya a kuskura da ɗumi-ɗumin shi sau uku a rana, kwana 2 za ka rabu da ita da yardar Allah. Sai masu ciwon haƙori, a samu itacen tumfafiya a dafa da jar kanwa a kuskure domin shi a yi shi safe da yamma har kwana 3, haƙora za su warke. Ga dai abin da muka ƙara faɗa da wanda bai ji ba, a samu icen tumfafiya a dafa da jar kanwa a kuskure domin maganin ciwon haƙori. A dinga yi safe da rana har tsawon kwana 3, haƙora za su warke. Sai masu kogon haƙori. Masu matsalar nan kuwa ta kogon haƙori ta addabi jama'a, a ɗebi audugar cikin ƙwallon tumfafiya, wannan fararen kenan, a dangwali nononta kaɗan a saka cikin kogon, a riƙa yin haka lokaci zuwa lokaci, kogon zai cike, amma fa akwai zafi sosai, sai mutane sun daure domin wannan matsala ce mai zafi wanda take kai ga mutum a cire masa haƙori. Kar ku manta kuna tare da tashar Kahuhu Arewa TV. Za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu matuƙar amfani da kuma taimakawa a cikin wannan channel mai albarka. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da subscribing da like da kuma rarraba bidiyon, ma'ana sharing kenan, ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Za mu ci gaba da kawo muku amfanunnukan abubuwa da za su taimaki jikin ɗan adam da ɓangaren lafiya amma a gargajiyance. Mun gode.